Assalamu alaikum 'yan uwana mata. A wannan karan ina ɗauke mana da gagarumin abu. Ina ɗaukan mana da wani ingantaccen magani na gyaran jiki. Mata, kun san mafi yawan maza, ba kowane namiji ba ne yake son mace mai ƙiba. Ga tumbi ya miki yawa, kina da miji, wani bai san yana ganin ki da tumbin nan. Ko budurwa ce wata, idan tana gida tumbi ya mata yawa, za ta ga kai, tumbin nan ya min yawa, kaza da kaza. To idan kika yi amfani da wannan ingantaccen magani namu, da yardar Ubangiji za ki samu biyan buƙata. In tumbi kike da shi, idan kika lazumci shan wannan magani namu, da yardar Ubangiji za ki nemi tumbin nan ki rasa, za ki dawo ke da kanki sai kin dinga jin daɗin kanki. Idan kina da mai gida, kina da tumbi, dama yana ta ƙorafi, wancan tumbinki yayi yawa, kaza da kaza. To in dai kika yi amfani da wannan ingantaccen magani namu, da yardar Ubangiji za ki nemi tumbin nan ki rasa. In ƙiba kike da shi, ƙiba ki za ta dawo ɗaya daidai. Kin san maza sun fi son ƙiba ɗaya daidai. In ƙiba ta cika yawa, duk da wasu mazan suna son mace mai ƙiba, wasu kuma ba sa so, amma daidai daidai, in ƙiba ta cika yawa ba ta kyau. To idan kika yi amfani da wannan ingantaccen magani namu, to in Allah ya yarda, duk wata ƙiba, duk wani tumbi da kike fama da shi, to da yardar Ubangiji nesa ta zo kusa. In dai kika yi amfani da wannan maganin, na yi miki imani da Allah sai kin kira 'yar uwarki kin ce mata, wance, ba kin ce min tumbinki yayi yawa ba? To ki sai wannan maganin, na siye shi na ji daɗi. To ya kamata idan kika san kina da ƙiba ta miki yawa, in kika san kina da tumbi, ki garzayo ki sai wannan ingantaccen magani namu domin biyan buƙatar ki, domin samun maslaha ke da mai gidanki. Don haka idan kina buƙatar wannan magani namu, ki tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.